صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدي ومولاي. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بسعره ما وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jiya mun so mu magana akan janibobi guda biyu, janibin abin da ya shafi muhasabatun nafs da kuma abin da ya shafi hijira. Hijira da muhasaba. Duk da yake saboda yanayin lokaci ba mu iya ƙarƙare magana akan waɗannan janibobi guda biyu ba. Janibin hisabi ko muhasaba janibi ne wanda yake da mahimmanci, matuƙar mahimmanci, kuma da yawan mutane mukan shagala da wannan janibi. Kamar yadda muka yi bayani, shi mutum yana da janibobi guda biyu, yana da ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangaren wannan gangan jiki wanda yake ake ganinsa, ake mu'amala da shi a zahiri. Akwai kuma ɓangaren ruhinsa wanda yake shi ba a ganin ruhi. Kuma kamar yadda muka yi bayani, da yawa mutane sun fi damuwa da janibin ruhi akan janibi, afwan, da yawa mutane sun fi damuwa da janibin gangan jiki akan janibin ruhi, saboda waɗansu ma sun jahilci janibin ruhi ɗin saboda rashin bayani daga wurin malamai. Kuma kamar yadda muke bayani a kullum, shi janibin ruhi shine mai mahimmanci, shine kai, shine ake wa hisabi, kuma shine in lokacinka yayi na komawa zuwa ga Allah, to shine mala'ika wanda aka wakilta shi da karɓar rayuka, shi ruhi yake karɓa. Shi wannan gangan jikin, kamar yadda muka sani, idan mutum ya mutu, kaga ‘yan uwa da dangi za a taru a wanke shi, a masa lifafa, bayan an yi tahniki da sauransu, sai kuma mu je mu tona rami mu sanya shi a cikin ramin, wanda kuma bayan waɗansu lokuta zai kumbura, ya riɓe, naman ya zagwanye, ƙasusuwa ma ya zamo cewa sun dugurguje. Kamar yadda muka yi bayani cewa mai zuhudu Imam Ali Zainul Abidin a cikin littafinsa Kitabu Zuhud yana cewa: watan sanan ahibbata ba'da ashirin wa qad sirna izaman baliyati. Ahibba, masoya, ‘yan uwa da dangi da ‘ya'ya da mata, bayan kwana 10 da mutuwa shikenan sai a manta da mutum, sai ga an manta da shi. A lokacin kuma wa qad sirna izaman baliyati, lokacin ƙasusuwa sun dugurguje, sun dugurguje. Kaga ashe ita wannan gangan jiki, ita aikinta a wannan rayuwar ne ta duniya. Idan ta gama aiki shikenan. A lahira wani jikin ne ake ma wanda ya dace da wancan duniya ɗin. Wannan jikin ya dace da wannan duniyan ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala lokacin da yake ba mu bayani dangane da halittar shi mutum, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Wa iz qala rabbuka lil mala'ika inni khaliqun basharan min tin fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin." Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa mala'iku: "Inni khaliqun basharan min tin", ni zan halicci mutum daga taɓo, daga taɓo. Allah ya ce: "Fa iza sawaitu", idan na daidaita halittar shi mutum bashar ɗin, na daidaita suran shi, "wa nafaktu fihi min ruhi", sannan na hura mishi ruhina. Allah ya ce: "Faqa'u lahu sajidin", to ku faɗi ku masa sujada. Kaga ashe Adamu, Annabi Adamu ya samu girma da falala da fifikonsa akan mala'iku, wanda har mala'iku suka masa sujada sai bayan da aka sa masa ruhi, sai bayan da aka sa masa ruhi. Ba kawai gangan jikin ne wanda aka yi daga taɓo ba, wanda Allah ce: "Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Ba kawai wannan da aka halicci mu ɗan adam daga taɓo shikenan mala'iku, Allah ya ce wa mala'iku su wa Adam su wa wannan gangan jikin sujada ba. A sanda Allah ya ce in na hura masa ruhi na. Daka wannan sura ko wannan aya tana nuna mana cewa halittar ɗan adam ya ƙunshi janibobi ne guda biyu, janibin gangan jiki da janibin ruhi, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci ya zamo a rayuwarmu mun muhimmantar da janibin ruhi. Yau da wannan al'umma ɗin ta muhimmantar da janibin ruhi, to da halin da aka samu kai a ciki, da halin da yau al'umma take ciki na zilla da ƙasƙanci da yunwa da fatara da talauci da wulaƙanta, da al'umma ba ta samu kanta a wannan yanayi, da zai zamo cewa ainihin sun samu ɗaukaka ne. Amma tun da ya zamo suka yi watsi da janibin ruhi, suka shagaltu da janibin gangan jiki, suka shagaltu da ita wannan duniya ɗin, shikenan sai zamo dama ita duniya daga dani'a ce, ita ƙasƙanci ne. Wanda ya ɗamfaru da duniya to sai ya ƙasƙanta. Shi ko ruhi yana da ainihin alaƙa ne da mala'iku da ɗaukaka. Wanda ya muhimmantar da ruhinsa, to sai ya zama Allah ta'ala sai ya ɗaukaka shi. Kamar yadda jiya muke bayani, Allah yana cewa: "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." To yau muka duba, mafi yawan mutane sun shagaltu daga barin lura da ruhinsu. Damuwan yau mutane shine wannan gangan jikin: me zan ci, me zan sha, me zan sa a jikina, ina zan kwanta, ina zan shiga, duk wa gangan jiki. Kullum ana ƙoƙari a gyara gangan jikin ne, wanda kuma ƙarshen gangan jikin nan muka ce ina ne? Ƙasa ne. Sai zo muka manta da ruhi. Hatta ma'abota addini sai ga sukan gafala daga mahimmantar da janibin ruhinsu. Sai ga kawai kullum ina ka fito nema abinci, ina za ka nema abinci, kullum magana abinci, amma janibin ruhi babu. To yana da muhimmanci ya zama tun lokaci bai ƙure ba, mu wa kanmu hisabi, kai wa kanka hisabi, ki wa kanki hisabi. Muhasabatun nafs yana daga cikin muhimman al'amura a rayuwar ɗan adam. A cikin ruwayan hadisi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah, yana cewa: ala wa innakum fi yawmi amalin wala hisabi fihi, wa yushaku an takuna fi yawmi hisabin laysa fihi amal. Manzo Allah yana cewa ku saurara, ku fa a yau kuna ranan aiki ne babu hisabi, kuma ya kusa ku je ranar hisabi babu aiki. Bi ma'ana ita wannan duniya wajen aiki ne, ba wajen yadda za a mana hisabi ba. Amma lahira ita ce wajen hisabi babu aiki. Saboda a nan ne za ka yi aiki. Imam Aliyu karamallahu wajhahu yana cewa alhisabu qabla al-iqabi, as-sawabu ba'da al-hisabi. Shi hisabi ana yin sa ne kafin uquba, lada kuma ana yin sa ne bayan hisabi. Wato in ka ga an maka uquba a lahira, to bayan hisabi ne. Haka kuma in ka samu sakamako na lada, shi ma duk bayan hisabi ne. Haka Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani na ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi taƙawa ga Allah, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba me ta gabatar gobanta. Wattaqullaha, ku yi taƙawa ga Allah, ku ji tsoron Allah. Lalle Allah ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuka aikata. Babu wani abu naka da za ka aikata ko ki aikata, a sarari ne ko a ɓoye, da rana ne ko da daddare, face alkhabirun alkhabir al-latif shine Allah zai ba mu labarin duk abin da muka aikata, bi ma'ana za a mana hisabi. Da haka Allah ya ce kowace rai ta duba me ta gabatar gobe, me muke gabatarwa gobe kiyama ɗin. Wani shiri kake wa ranar kiyama? Wani shiri kai wa mutuwanka? Wani shiri kai wa kwanciyar kabari? Wani shiri kika yi wa tashi daga kabari? Wani shiri muka yi wa tsayuwa a ranar alkiyama wajen hisabi? Wani shiri muka yi wa tsallake siraɗi? Wani shiri muka yi wajen shan ruwan alkausara? Kada mu manta fa, wajen tafki akwai fa wanda za a kore su, duk za su gama, za su wuce ko'ina, amma idan sun zo tafki inda yake daga shan ruwa a nan kogin alkausara ko tafkin alkausara zai zamo cewa sai aljanna. To su fa suna wannan kogin, shikenan za su zo, ba za a bar su sha ruwan ba, za a kore su ne, kamar yadda ya zo a hadisi da Bukhari. Wani mutum zai fito da bulala yana kore su, yana kore su, har manzo Allah yana cewa: ashabi, ashabi, sahabbaina ne, sahabbaina ne. Sai a ce: qad baddalu wa gayyaru. To idan za a kore sahabban annabi kamar da wannan ruwa ya ce, to wanda kuma ba sahabi ba fa, in bai kyautata aiki ba fa? Don haka me ka shirya ma wa'annan tsarmakoki? Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Manzo Allah yana cewa: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku wa kanku hisabi tun kafin a muku hisabi. Binciki kanka tun kafin ka je ainihin madakata da za a bincike ka. Duk mutum, duk ɗan kasuwan da yake wa kansa hisabi, to ba zai asara ba, ba zai zamo ya asara warwas ba. To haka ma duk mutum da yake wa kansa hisabi a nan duniya, to ba zai yi asara a ranar lahira ba. Manzo Allah ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinuha qabla an tuzanu wa tajahhazu lil ardi akbar. Manzo Allah ya ce wa kowa kanku hisabi tun fa kafin a muku hisabi. Ku auna ayyukanku tun kafin ku je a auna muku. Ku shirya wa bujurowa a rana babba, ranar alkiyama, yawma tubala sara'i, ran da abin da yake ɓoye zai bayyana, ran da abin da ka ɓoye a zuciyanka ko ka ɓoye a cikin duhun dare ko a cikin ɗaki, a ranar zai bayyana. Da haka kai wa kanka hisabi. Imam Aliyu karramallahu wajhahu yana cewa qayyidu anfusakum bil muhasaba, ku wa kanku tabaibayi ta hanyar muhasaba, wamlikuha bil mukhalafa, sannan kuma ku mallaki kanku ta hanyar saba mata, ta hanyar saba wa ita zuciya. Imam Musa al-Kazim yana faɗi a cikin ruwaya cewa laysa minna man lam yuhasib nafsahu fi kulli yawmin, fa in amila khairan istazada Allah minhu wa hamida Allah alayhi, wa in amila shay'an sharran istaghfara Allah wa taba ilayhi. Imam Musa al-Kazim, ɗaya daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan Imam Jafaru Sadiq, yana cewa ba shi tare da mu wanda bawa kansa hisabi a kowace rana. Baka tare da Ahlul Bait idan baka wa kanka muhasaba kulli yaumin. In ka aikata alkhairi sai ka nemi Allah ya ƙara maka, ka gode wa Allah kuma ka nemi Allah ta'ala ya ƙara maka aikata wannan alkhairi. Idan kuma ka auna ka ga sharri ya fi yawa a wannan ranan, sai ya zamo sai ka roƙi Allah gafara, ka tuba, sannan kuma ka yi azama cewa ba za ka sake komawa ba. Kaga ashe muhasaba tafarki ne, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'a na mabiya Ahlul Bait. A yanzu ne za ka yi wa kanka wannan hisabi. Kuma Imam Ali yana cewa man hasaba nafsahu wa qafa ala uyubihi wa ahada bi zunubihi wastaqala zunuba wa aslaha al uyub. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya afwan, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yana cewa duk wanda ya wa kansa hisabi to zai gano aibobinsa, zai gane cewa lallai fa shi tare yake bai cika 10 ba. Da haka ba zai gafala ya dinga kallon wani bai yi kaza ba, wani ya yi kaza, a zai gane cewa ashe ga baki ɗaya aibobi sun masa tabaibai. Kuma mutum zai gane ayyukansa na zunubi. Sakamakon muhasaban nan mutum zai yi istiƙali daga aikata zunubi, zai kyautata aibinsa. Wannan shine abin da bayin Allah sukan kasance a kowane rana sukan yi wa kansu muhasaba. Na'am, jiya mun yi magana al'amuran duniya ma labudda kai wa kanka muhasaba, labudda kai wa kanka muhasaba. An kana son duniyanka ka ci riban zamanka a duniya, labudda kai wa kanka muhasaba, kuma ya zamo kana ainihin da plan na future. Duk wanda ya gagara ya yi planning ɗin rayuwansa, to ya shirya wa rugujewan kanshi. Haka su mabiya a mutu Ahlul Bait na farko suna wa kansu muhasaba a kodayaushe, sannan kuma na biyu suna wa kansu planning, sukan tsara abin da suke so su aiwatar. To sai na yake cewa wanda ya kansa hisabi to lalle zai gano aibobinsa kuma zai fahimci zunubansa. Haka zai istiƙali, zai ciro daga zunubi da kuma kyautata ayyukansa. A wani ƙauli yana cewa man hasaba nafsahu rabbiha Wa man ghafala anha khasira wa man khafa amina. A wani ƙauli sai na yana cewa wanda wa kansa hisabi ya rabauta, wanda ko ya gafala daga hisabi wa kansa ya yi asara, ya taɓe, ya yi asara. Allah ya tsare mu. A cikin ruwa daga ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah yana cewa a wani ma yus'alu anhu al-abdu, farkon abin da za a tambayi bawa a ranar alkiyama, hubbuna ahlal bait, shine san mu Ahlul Bait. Yana ga cikin abin da za a tambaye ka a ranar tashin alkiyama, yaya soyayyanka ga Ahlul Bait? Domin karɓuwan ayyukanka ya ta'allaku ne da soyayyanka ga Ahlul Bait. A wani ƙauli Imam Jafaru Sare yana cewa inna awwala ma yus'alu anhu al-abdu idza waqafa bayna yaday Allah jalla jalaluhu as-salatu al-mafruḍa wa an zakatu al-mafruḍa wa an siyam al-mafrud wa an al-hajj al-mafrud wa an wilayatina ahl al-bait. Fa in aqarra bi wilayatina thumma mata alaiha qubilat minhu salatuhu wa sawmuhu wa zakatuhu wa hajjuhu. Imam Jafaru Sani yana cewa farkon abin da za a tambayi bawa idan ya tsaya gaba gaba ga Allah jalla jalaluhu shine sallah na farilla, sallolin farilla, zakka na wajibi na farilla, azumin farilla, hajji na farilla. Sannan kuma za a tambaye ka dangane da wilayan mu Ahlul Bait. Wanda ya tabbatar da wilayan ya biyu sannan ya mutu akan haka, to Allah zai karɓi sallansa da azuminsa da zakkansa da hajjinsa. Wannan kuma shine a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa qifuhum innahum mas'ulun. To za a tambaye ka dangane da wilaya na Ahlul Bait. A cikin wani ruwaya manzo Allah yana cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yusalu an arba: an umri fi ma afnahu, wa an shababihi fi ma ablahu, wa an malihi fi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu, wa an hubbina ahlal bait. Manzo Allah yana cewa bawa, kafafuwan bawa ba za su gushe ba a ranar tashin alkiyama har sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Shekarunka, ya ka karar da shekarunka a duniyan nan? Samartakanka, ya ka tafi da samartakanka? Dukiyanka, ta ina ka samu dukiya, ta ina kuma ka kashe dukiyanka? Sannan na huɗu, za a tambaye ka akan soyayyen mu Ahlul Bait. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin kyautata amfani da rayuwa. Rayuwanka za a tambaye ka, kamar yadda jiya muka yi bayani, tun daga ranar da ka cika shekaru na taklifi to har komawanka zuwa ga Allah, za a tambaye ka wannan shekaru, ya ka tafi da rayuwa. Zaka yana da muhimmanci kowannen ya duba a wannan shekarun da kake ciki, ya ka tafi da rayuwanka. Ka tafi da rayuwanka wajen neman yardan Allah ne? Kana sarrafa wannan rayuwan wajen neman yardan Allah ne da biyayya ga Allah da da'a gare shi da nisantan sabo, koko kana yin abin da Allah baya so ne? Sannan za a tambaye ka samartaka, samartakanka, musamman ko samari. Samartaka yana daga cikin muhimmin al'amari. A samartaka ne ake assasa abin da zai kasance wa mutum a lokacin dattijantakansa da tsufansa. Ba a tsohon banza sai yaron banza, sai saurayin banza. Idan ka ga tsohon kirki, dattijon kirki, to saurayin kirki ne. Haka ne ko ba haka ba? Saboda a yanzu ne a samartaka ɗinka za ka yi amfani da shi wajen kyautata neman yardan Allah. Ƙarshen shekara, wancan shekaran ta wuce, yanzu muna sabon shekara.
Wataƙila wancan shekaran an samu nawa wajen kiyaye sallah, wajen tashi da daddare, wajen azumi na nafiloli, wajen karatun ƙur'ani, wajen sadar da zumunci da girmama na gaba da waɗansu ayyuka na alkhairi. To wannan shekaran ya kamata ka yi azama, ka yi musharaɗa, ka yi azama cewa insha Allah wannan sabon shekaran da za mu shiga, to sai ta fi wacce shekaran da ta wuce wajen aikin alkhairi. Ka yi musharaɗa wa kanka da azaman cewa sallah ba za ta wuce ka a cikin jam'i ba, sallah ba za ta wuce ka akan lokaci ba, domin wanda ya sallah akan lokaci a cikin jam'i, ladansa ya ninninka, ya fifici wanda ya sallah ba a cikin jam'i ba kuma ba akan lokaci ba. Saboda ka sai ka yi musharaɗa da azama cewa insha Allah wannan sabon shekara to zan zamo ina kiyaye sallah akan lokaci kuma a cikin jam'i. Wannan sabon shekara zan kasance ina tashi cikin dare ina yin tahajjud, ina nafiloli, kamar yadda yake sunna ne na manzon Allah kuma sunna ne na bayin Allah. To ni ma zan kasance daga cikin masu raya dare. Wannan sabon shekara ka shar'anta wa kanka tare da azama cewa zan rinka azumin nafila, 13 ga wata ne, 14 ga wata ne, 15 ga wata ne, ko azumin Litinin da Alhamis, ko kuma sauran nafiloli, ko kuma sauran azumi na nafiloli. Wannan sabon shekara ka shar'anta wa kanka tare da azama cewa zan dinga sadar da zumunci na iyayena da 'yan uwana, ba zan yi wani abu ne yanke zumuncinsu. Wannan sabon shekara insha Allahu na shar'anta wa kaina duk wani abin da ya taso na infaƙi na alkhairi, to da ni za a yi musharaka. Tunda a wancan shekaran ban yi infaƙi kaza ba, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba, to zan yi wannan shekaran, za a ga ƙaruwa. Duk wani aikin alkhairi da ka sani, to ka shar'anta wa kanka a wannan sabon shekara, domin samun kanka a sabon shekara ni'ima ce daga cikin ni'imomi na Allah ta'ala, wanda wa'insu ba su shiga wannan sabon shekaran ba. To abin da ake so shine waltazun nafsin ma qaddama ligadi, sai ka yi musharaɗa da azama. In kai wannan, ka shar'anta wa kanka wannan, kuma kai azama, sai ka ɗauki mataki na gaba, shine muraƙaba. Kana muraƙaban kanka. Amma kada ka yi tsammani za ka zamo daga cikin mabiya Ahlul Bait kana wasa da sallah. Laysa minna man istakhaffa bi salat, baya tare da mu, baya cikin mu wanda yake wasa da sallah. Saboda in kana wasa da sallah, to cire kanka daga cikin masoya Ahlul Bait ko mabiya Ahlul Bait. Cire kanka daga cikin masoya manzan Allah ko mabiya manzan Allah na hakika. Kaga Imam Musa al-Kazim yana cewa wanda baya wa kansa hisabi a kowace rana, to baya tare da mu. Da haka za a tambaye ka akan ni'ima da Allah ta'ala ya maka. Summa la tus'alunna yawma izin an na'im. Za a tambaye ka duk wata ni'ima da Allah ya maka, to a nan ne za ka kyautata amfani. Za a tambaye ka akan manzan Allah, domin ni'ima ce babba. Laqad manna Allahu alal mu'minin. Allah ya ce haƙiƙa yayi baiwa, yayi ni'ima wa mu'minai. Da wane ne? Da samuwan Muhammad Rasulullah. Baka za a tambaye ka akan manzan Allah, ka tsaye da hakkin manzan Allah, ka yi gazgata manzan Allah, ka yi imani da manzan Allah, ka zamo mai da'a wa manzan Allah, ka zama mai sallama wa manzan Allah cikin abin da ya zo da shi ko ya umarni. Za a tambaye ka akan wannan. Wannan yana ga cikin hakkin manzan Allah. Ka so Ahlul Bait na manzan Allah, Domin wajibi ne akan duk wani musulmi ya nuna mawadda ga zulqurba na manzan Allah. Kuma zulqurba na manzan Allah su ne Ahlul Bait, Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini, wanda wannan al'umma ta musu kisan gilla. To za a tambaye ka akan ainihin ni'ima da Allah ta'ala ya maka, shine manzan Allah. Kuma za a tambaye ka akan hubbina Ahlul Bait, kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Za a tambaye ka akan soyayyanka ga Ahlul Bait. Baka so abu ba alhali baka san shi ba. Abinda baka sani ba, bayan da za ka so shi. Wanda da yawa ana magana Ahlul Bait ba san so ya Ahlul Bait. To labudda ya zamo in kana so ya zamo ka tsira ka rabauta, to labudda ka so Ahlul Bait. Ba zai kuma ka so Ahlul Bait ba idan baka san su ba. Wanda ya zamo lazim akan kowanne musulmi, namiji ne ko mace, mu san wane ne manzan Allah kuma su waye Ahlul Bait. Kamar yadda manzan Allah yake cewa: addibu auladakum ala salasi fisalin, hubbi nabiyikum wa qira'atul qur'an wa hubbi Ahlul Bait. To bayan da za a yi mu so annabi ba tare da mun san annabi ba. Za ka sanin annabi awwalan, ka san girma da matsayi da daraja na manzan Allah, da kuma abin da ya wajaba a kanka na manzan Allah, na gazgata shi, imani da shi, ɗa'a gare shi, sallama mishi a cikin duk abin da ya zo da shi, ya umarni ko ya hani. Sannan kuma haka san Alƙur'ani da kuma san Ahlul Bait. Ba zai ka so Ahlul Bait ba idan ainihin baka san su ba. Zaka san Ahlul Bait ya ta'allaku ne da sanin su, kamar yadda yake san manzon Allah ya ta'allaku ne da sanin manzon Allah. Baka a nan ne za ka yi wa kanka hisabi. Idan ba ka yi wa kanka hisabi ba, to mutum fa zai je game da mummunan hisabi. Allah ya tsare mu. Imam Jafaru Sari yana cewa fi qaulihi ta'ala wa yakhafuna su'al hisab. Allah ya ce yake cewa yusabu alaihim sayyi'at wa yusabu lahum hasanat wa huwa al-istiqsa. Su wayannan wanda suke tsoron mummunan hisabi, mummunan hisabi shine munanan ayyukanka a maka hisabi a kansu, haka kuma kyawawan hasana su ma a maka hisabi a kansu. To wannan fa shine wato makura kenan. Su bayan Allah fatan su shine Allah ya shigar da su aljanna ba dan aikin su ba, dan aikin su ba. Suna yawaita aiki din, ba su wasa da ayyuka da Allah ya wajabta musu, amma kuma duk da haka ba su ganin girma da yawan aikinsu, ko da sun san ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa sai da rahama na Allah ta'ala. Da haka ka guji cikin wanda za su zamo a musu mummunan hisabi a ranar tashin alƙiyama. Akwai wanda yake za a musu hisabi sauƙaƙƙa. Amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ya sanya mu daga ciki. Imam Muhammad Baqir yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullu muhasabin mu'azzab. Duk wanda za a mishi hisabi to fa azaba ne a maka hisabi. Fa qala lahu qa'il, sai mai magana ya ce, ya Rasulullah, fa aina qaulullahi azza wa jalla fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To yaya faɗin Allah azza wa jalla da ya ce da sannu za mu musu hisabi, hisabi sauƙaƙƙa? Ƙala ya ce zalika al'arabu ya'ani a tasaffu, shine tasaffuhi. Hisabin da za a musu wa'annan bayi wanda muke fata Allah ya sanya mu daga ciki, daga su sai Allah kawai. Shikenan an buɗe takardar, shikenan a ce shikenan ku wuce, ba tare da an bincika hasana ɗin da kai, sallan da kai ya take, Azumin da kai ya kai, ka yi gulman wane, ka yi giban wane, ka yi hasadan wane, a yi maka hisabi sai'a da hasana. A'a, so wannan kawai za a yi tasaffuhi ne. Allah ya sanya mu daga ciki. Sannan akwai kuma wanda yake su hisabin ma ba za a musu ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul ya ibadiyal ladzina amanu taqu rabbakum lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ta'ala yake cewa ku ce, ka ce ya bayina wanda suka yi imani, ittaqu rabbakum, wanda suka yi taqwa ga Ubangiji, sun yi imani sannan kuma suka yi taqwa ga Ubangiji, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya, ga wanda suka kyautata suka yi ihsani a wannan duniya din, hasanatu wa ardullahi wasi'a, suka yi kyakkyawa kuma ƙasar Allah wacce take yalwatacciya. To su Allah ta'ala yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna, a ranar alkiyama ana cikawa masu haƙuri da juriya ne ladan su ba tare da hisabi. Su kawai shikenan za su wuce ne, wanda har mala'iku za su ji ba a ma gama hisabi ba sai su ji ana maganganu a cikin aljanna, sai su ce a wayannan kuma ƙofa mala'ikun aljanna kenan, ya aka yi ko shiga aljanna ba tare da an gama hisabi ba? Sai su musu bayani cewa mu muna daga cikin sabirun, wanda muka yi juriya muka yi haƙuri a fagen gwagwarmaya, muka yi juriya muka yi haƙuri wajen sadaukarwa da lokacinmu a tafarkin Allah, muka sadaukar da dukiyarmu a tafarkin Allah, muka sadaukar da rayuwarmu a tafarkin Allah, muka yi haƙuri wajen cutarwa da musgunawa da barazanan masu barazana da kamun masu kamu ko kisan masu kisa, muka yi haƙuri. Shi ne Allah ya mana wannan sakamako, muka shiga aljanna ba tare da hisabi. Allah ya sanya mu a ciki. Shugaban halitta Muhammad Rasulullah yana cewa ya ƙulu Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa ibadiyar lazina qatalu fi sabili wa qutilu wa uzu fi sabili wa jahadu fi sabili udkhulul janna fadkhulunaha bighairi azabin wala hisabi. Manzo Allah yake cewa a ranar tashin alkiyama Allah azza wa jalla zai ci ayu ibadi, ya ku bayina, allazina qatalu fi sabili, wanda kuka yi yaƙi a tafarkina, wa qutilu, aka kashe ku, wa uzu fi sabili, sannan aka cutar da ku akan tafarkina, wa jahadu fi sabili, kuka yi jihadi a tafarkina, udkhulul janna, ku shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai bayan Allah muminai wanda suka tsayi da wannan sai su tashi su shiga aljanna da gaira azabin wala hisabi, ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi. Kaga ashe a ranar tashi alkiyama mutane za su kasance ɗabaƙa uku ne. Akwai ɗabaƙa wanda yake zai zamo cewa za a musu hisabi, akwai ɗabaƙan kuma wanda yake su hisaban yasira ne, akwai kuma ɗabaƙan da yake za shiga aljanna bigairi hisab. To idan baka kasance daga cikin wanda za a musu hisabi sauƙaƙƙa ba, ma'ana ba kasance daga cikin wanda za shiga aljanna bigairi hisabin ba, to yi ƙoƙari ka zamo daga cikin wanda za a musu hisabi sauƙaƙƙa ta hanyar nisantan saɓon Allah da munanan ayyuka. Domin tafarkin a'immatu Ahlul Bait, tafarkin Imam Husaini, tafarki ne na waɗanda yake suka nisanci saɓon Allah.
manya da ƙanana, ba tafarki ne wanda yake suke aikata munanan ayyuka ba. Imam Zainul Abidin yana cewa iza jama'a Allahu al-awwalin wal akhirin yunadi munadi. Imam Zainul Abidin yana cewa idan Allah ta'ala ya haɗa, ya tayar da na farko da na ƙarshe a farfajiyar alƙiyama, aka haɗu tun daga al'umman farko har zuwa na ƙarshe, yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, to a wannan rana yunadi munadi, mai kira zai yi kira: aina sabiruna, ina masu haƙuri da juriya, ina wanda suka yi haƙuri da juriya akan ɗa'a wa Allah, suka yi haƙuri da juriya akan jihadi a tafarkin Allah, suka yi haƙuri da juriya akan ainihin cutarwa na maƙiya. Sai mutane, tawaga na mutane sai su tashi da yadkhulul jannata jami'an bi ghairi hisab, don su shiga aljanna ga baki ɗayansu ba tare da hisabi ba. Har ila an qala qalatil mala'ikatu lahum, sai mala'iku su ce musu: man antum, ku suwa ne da kuka shiga gidan aljanna? Qalu as-sabirun, sai ce mu ne masu haƙuri da juriya. Qalu wa ma kana sabrukum, sai mala'iku su ce musu: me haƙurinku da kuka yi har ya ba ku wannan matsayi, ba a gama hisabi ba kun shiga aljanna? Qalu sabarna ala da'atillahi wa sabarna an ma'asiyatillah. Sai ce mu mun yi haƙuri ne da juriya akan da'a wa Allah, ko mun yi haƙuri da juriya akan saɓa wa Allah. Kaga a wannan zamani yadda ake hanyoyin yaƙa, hanyoyi da ake yaƙan imanin suna da yawa, sai zamo sai kai haƙuri ka nisanci dukkan hanyoyi da za ka ainihin narkar da imaninka, ka nisanci hanyoyi da tafarki na ɗa'a wa Allah ta'ala, ka nisanci hanyoyi na saɓa wa Allah ta'ala, ko da a cikin waya ɗin nan ne. Cikin waya sai ya zamo cewa ga hanyoyi nan na saɓa Allah, za ka iya ganin waɗansu abubuwa na haram, amma sai ka jure, sai ka kauce a cikin ɗakinka ne ko a ɓoye. Wanda da yawa yau abin da yake faruwa kenan, wai suna ta'amuli da waya da social media wajen saɓawa Allah, wajen ganin saɓan Allah da kuma aikata saɓo. To idan ya zamo ka bi son ranka a wannan tafarki, to ba za ka kasance daga cikin wanda za su shiga aljanna bi gairi hisab. Domin wanda za su shiga aljanna bi gairi hisab, to su ne wanda yake allazina sabaru ala da'atillah wa sabaru an ma'asiyatillah. Su ne wanda suka yi haƙuri a tafarkin da'a wa Allah ta'ala, kuma suka yi haƙuri da juriya wajen nisantan saɓa wa Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki. Da haka hisabi yana da mahimmanci tun daga ita wannan duniya ɗin, ka yi wa kanka hisabi. To sai magana kuma akan abin da ya shafi hijira, wanda shi ma ina fatan ya zama mu ƙarƙare. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin suratul Nisa: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahim. Allah subhanahu wata'ala yana cewa duk wanda ya fita daga gidansa, ya fita daga garinsu ko daga ƙasan shi, muhajiran ila Allah wa rasuli, yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, summa yudrikuhul maut, sannan mutuwa ta riske shi akan wannan tafarki, faqad waqa ajruhu, to haƙiƙa ladansa ya tabbata a wurin Allah, wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ta'ala mai gafara ne mai jin ƙai. Hijira na da ma'ana, tana da ma'anoni daban-daban. Hijira na da ma'anin intiƙali min mantiqatin ila mantiqa, Aw min baladin ila baladin, aw min amalin ila amalin, aw min sulukin ila sulukin akhar. Hijira na da ma'anoni daban-daban. Zai iya wa ka yi hijira daga wannan anguwa zuwa wancan anguwar, ko daga wannan gari zuwa wancan gari, ko daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa, ko daga wani aiki zuwa wani aiki, ko daga wata rayuwa zuwa wata rayuwa. Duka wannan ma'anan hijira ne lugata. Na fata an gane, wanda Bahaushe yake cewa ƙaura, yin ƙaura. Akan wannan janibi za mu iya cewa hijira na da fuskoki guda biyu. Akwai hijira ma'anawiyya da kuma hijira madiyya. Hijira madiyya ita ce ciruwanka daga wannan gari zuwa wannan gari, ko wannan wuri zuwa wannan wuri, ko wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. Shine hijira madiyya, wanda yake wanda aka yi hijiran ne da gangan jiki, wani lokaci da dukiya, wani lokaci da iyalinka ma, da komai da komai naka. Hijira ma'anawiya shine hijira daga abin da yake saɓa wa Allah zuwa ɗa'a wa Allah, daga wata mummunar rayuwa zuwa ga rayuwa kyakkyawa, daga wata mafuskanta wacce yake ba mai kyau ba zuwa ga mafuskanta wacce take kyakkyawa, koko daga jahilci zuwa ga ilimi. Duk wannan hijira ce ma'anawi. Koko da mutum yana ayyuka na fasikanci da fajirci, yana ayyuka na saɓo da zalunci, sai yanzu sai ya bar ayyuka na fasikanci da fajirci da saɓo da zalunci, ya koma zuwa ga ayyuka na imani da Allah, da ɗa'a wa Allah, da kuma ibada, da kuma nisantan abin da yake zalunci. Koko mutum ya tashi daga wani marhala na taƙawa zuwa ga wata marhala na taƙawa a cikin marhaloli da bawa yake ainihin koma zuwa ga Allah ko yake kusantan Allah subhanahu wata'ala. Haka hijira tana da ainihin waɗannan ma'anoni daban-daban. Wannan muka ce tana da ainihin a lugance shine abin da muka yi bayani na wancan. Sannan kuma tana da fuskoki guda biyu, ko hijira madiyya ko hijira ma'anawiyya. Sannan malamai sun raba hijira nau'i-nau'i daban-daban a bisa hukunci na shari'a. A bisa hukunci na shari'a akwai hijira wajiba, ita ce hijiran da ta zama wajiba ne a kan mutum ya zamo cewa ya ƙaurace ma wannan wurin saboda wani al'amari wajibi. Za wani lokaci hukunci na shari'a, hukumar shari'i zai iya tarattabuwa a kan mutum musulmi wa bi shakal wajibul aini, kuma ta fuskaci wajibi aini, wanda ya zamo wajibi.